Salamu alaikum. An faɗaɗa yankin da ake neman jirgin Air Asia na Malaysia wanda ya ɓace jiya Lahadi a saman tekun Java ɗauke da mutane 162. 'Yan majalisa a ƙasar Girka sun gaza zaɓar shugaban ƙasa, abin da ya tilasta a gudanar da babban zaɓe a wata mai zuwa, wato tun kafin wa'adin yansa. Sojojin ruwan Italiya sun gudanar da aiki mai hatsarin gaske na amfani da jiragen sama domin zaƙulo fasinjojin da ke cikin wani jirgin ruwa na Girka da ya kama da wuta jiya Lahadi. Sai kuma Masar, inda aka cika shekara guda da kama wasu wakilan gidan talabijin na Al Jazeera bisa zargin goyon bayan haramtacciyar ƙungiyar nan ta Ikhwanul Muslim ko Muslim Brotherhood. Daga ƙarshe, akalla mutane 10 ne suka mutu, sama da 160,000 suka rasa muhallinsu sanadin ambaliyar ruwa mafi muni da aka gani a ƙasar Malaysia cikin shekaru 30. Salamu alaikum.